ذائقة الموت.
Tsira da aminci su tabbata ga annabin da ya zo duniya kuma ya bar duniya. A yau, a matsayinka na mumini ko kuma na mumina, wasu tambayoyi nake so ku amsa mana. Shin an taɓa sallar gawa da kai, ko kuma ka taɓa rako gawa cikin gidanta? Shin kana haskake kabarinka, kana gyara kabarinka don ganin ka sadu da Ubangiji salim alim? Shin kana tuna mutuwarka yadda kake tuna harkokin rayuwa na yau da kullum? A Twitter, Facebook, WhatsApp, Tango, yadda kake kula da haƙƙin wayarka, shin kana kula da haƙƙin kabarinka? Tura saƙonni ta hanyar waya, shin alkhairi kake tura ko kuma sharri kake turawa? Ka sani duka abin da kai zai biyo ka cikin wannan gida da kake ganin mu a cikinsa. Ma'ana, idan alkhairi ka tura wa mutane, wannan alkhairin shi zai biyo ka. Haka in sharri kake tura musu, wannan sharrin shi zai biyo ka. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Shin kana tunawa da lahirarka? Ya dan uwa, ka sani duniya ka shigo ta, kuma da kaƙi da kaso a kwan a tashi za ka fita gabarta. Ya kai ma abocin zalunci, ya kai ma abocin girman kai, ya kai ma abocin riya, ya kai ma abocin wasa da sallah, ka tuba ka koma ga Allah tun kafin mutuwa ta zo maka a lokacin da baka tunaninta. Shin ka san mutuwa ba ta sallama, sai dai ta zo maka a duk yanayin da ka tsinci kanka? Qala Allah subhanahu wa ta'ala: la ta'tikum illa bagta. Ma'ana, kiyamarku ba za ta taɓa zuwa a lokacin da kuke tunanin za ta zo muku ba, za ta zo ne a lokacin da kuke aikata khairi ko kuma sharri. Kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai zai ɗanɗani mutuwa. Ya ɗan uwa, da ni da ke da ku gabaki ɗaya da su waɗanda za su saurare mu nan gaba, don Allah mu tuba ga Allah taubatan nasuha. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ubangiji mai gafara ne, mu tuba zai gafarta zunubanmu. Sako daga yan uwanku na yau da kullum, Mazar Riyad. Ma'assalam.
وما الحياة الدنيا